Shugabanni. Shugabannin da ke ganin ana kashin mutanen su kawo ido su saka. To shugaba ko shugabanci bai kiyaye rayukan talaka, mai amfani wannan shugabancin? Ai bai amfani ba. To kaga yanzu tun 'yan ƙasa suna kashe 'yan uwansu 'yan ƙasa, to yanzu ga baƙi nan sun shigo, su ba ma 'yan Najeriya ba ne. Lakurawa, lakura aka ce musu komi? Lakura, eh? Lakurawa, lakumawa, mimun ce ba ra'un ba ko? To eh? Lakurawa, to kaji ni an daidai ba kai ba. Lakurawa. 'Yan Najeriya ne, to kai wani lalace ya wuce wannan. Yau suna aikin me? Bari mu jefa tambaya ga Tinubu. Ko da yake ai ba Tinubu ya rufe bodoji ba ko? Mai gida ne ya rufe bodoji, sarkin miyagu. Eh? Amma da ya zo shi ma sai ya tabbatar. An yi a buɗe bodoji, an ce ba a buɗewa. Tun farko wai bodojin nan na arewa da an ka rufe, me dalilin da an ka bayar na rufe su? An ka ce saboda hana shigowar 'yan ta'adda da kuma makamai. To da 'yan ta'adda da makamai wanne ne ya ba shigowa? Ba wanda ya ba shigowa. Iyaka sun kashe mana rufe waje, ba su gina mana cikin ɗaki ba. An ka hana shigowa da shinkafa. Lokacin nan buhu guda na shinkafar waje an ka gane ka da ita gara an kama da bindiga AK-47 ko 49 da aka maka da buhun shinkafa. Har umarni wani mai ba da umarni ya bai duk wanda aka da buhun shinkafa an ka tare mota ta kitse a harbi. An kashe mutane zai yau akan sun ɗauki shinkafa. Eh? To ga 'yan ta'addar tun ma ƙanana na shigowa har ga Lakurawa sun shigo. Wani ya ɗazu wani ya ce min wai yawan sun kai mutum 500. Ni ce, to 500 bakin mina compared to sojojin Najeriya? Su ko sojojin Najeriya su ko 100 nawa ne? To me aikin su? Suna cikin bariki sun ci tuwo sun yi bulbulbul an kwashi taiba. Kuma su babu abin da suke so kamar irin wannan. To ga ta samu, amma masu ba da umarni sun ƙi ba da umarni. Don kusa jama'a akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Don haka muna kira gare su, duk da yake wannan kiran ba zai yi daɗi ko ba za su saurare ba. Can in sun san ba su iya lalurar ga, da Allah su jaye mu samu masu iya yi musa su. Sai su ce mu jaye, to kuɗinmu da muka kashe fa. To ku yi niyya ku hidda kuɗinku da muka kashe. Har riba ma ku ci, amma ku jaye lalurar ga da ke in kuna iyata. In dai har wasu baƙi na tasowa da wata ƙasa su zo su kama yi ma mutanen ku ɗauki ɗaiɗai suna kashewa openly bayyane, kuma suna nan cikin haraba ƙasar wadda kuke da iko, kuma an kawo ido an samu su. Ta yana ganin shugabanci nan da bai amfani ba. A bai amfani. Duk mulkin da bai iya kare rayuka da mutunci da dukiyar talakawansa, wannan mulki da shi da babu daɗai. Don waɗannan su a manya-manyan abubuwan da ya kamata mulki ya kula da su. Kula da rayukan jama'a, kula da dukiyoyinsu, kula da mutuncinsu, kula da addininsu, sannan kula da hankalinsu. Waɗannan su ya kamata a ce su a wajibi kowace irin gwamnati kula da shi. To kaga su ne kuma an kai banza da su ko? To Allah shi agaje mu. Amma dai bai kamata a ce irin tarin sojojin da an gare mu Najeriya har wasu 'yan ƙwarori na iya shigowa bodan Najeriya kuma su kawo mana farmaki su kama kashe 'yan ƙasa suna ɗaukar dukiya. Yanzu ƙauyen Augie da an kace sun kashe mutum 10 wani abu. Ko? Me ja faɗan? Bisashen sun ka ɗauka. Sun kwashi bisashe. Don haka sai matasa sun kace su ba su yadda ba. Sun kace sun ka tunkare su. Kaji yadda ya kamata a rinka wa 'yan ta'adda ko? Sai dai su ma an ce an kashe wasu, sai dai waɗanda an kashe nasu ba su da yawa. Kuma sun ɗauki gawawwakin. To ni dai wannan na faranta min rai. Ni kullum ɗan ta'adda ya zo kada ku bari ya koma gidan lafiya lau. A tunkare shi, kada a yi mai gudu, a tunkare kuma a tabbatar da shi ma an yi mai aibi. Yadda suke maza haka kuma maza ne. To bai kamata a kama korar kamar ana korar shanu ba. Muna roƙon Allah shi da adda iko.
Waɗannan musibbin da ke shigo musamman jihohin Arewa, Allah ba mu inda za mu kai kuka sai gare ka, Allah kai mana maganinsu. Kaga mun fara murna cewa Boko Haram ta kwanta. Mun abin ga an samu sauƙi game da matsalar Boko Haram. Ana nan sai ga banda sun tashi. ‘Yan uwanmu da muke zaune tare da su, addini guda, komi namu guda da su, sai sun ka tashi, sun kama kashin ‘yan uwansu. Sai murna ta koma mana ciki. To yanzu ana nan ana son a ɗauki mataki game da bandit, kuma sai ga Lakurawa sun koshin. To wace za a yi? Amma dai duk waɗannan wallahi da a ce gwamnati da gaske ta kai, wallahi duk ba komi ba ne ga gwamnati. Duk waɗannan wallahi ba su ko isa gwamnati faɗa ba. Sojojin da an gare mu Najeriya da 'yan Boko Haram da su waɗannan 'yan firkakin Fulani, lalatattun Fulani bandits, sannan da Lakurawa, wallahi inda gwamnati da gaske take duk waɗannan ba wata matsala bace ga sojojin Najeriya. To muna roƙon Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba, wannan hadisi kamar yadda nace hasanul lagairihi ne ko? Don haka yana nuna dole a tashi ayi wa'azi. Ka gani kamar yanzu abin da ake wa gwamnati, kaga muna jawo su ku zo aikin da ya kamata ku yi ba ku yi ba, ga mutanen ku na ana kashewa. Ba haƙƙin mu ne mu masu wa'azi kare rayukan jama'a ba, mu haƙƙin mu kawai mu faɗi. Mun faɗi ko ba mu faɗi ba? Wa'adda haƙƙin kare rayuka da mutunci da dukiyoyin mutanen ƙasa, shugabanni. Don haka muna tunatar da ku shugabanni, ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. In ba ku kare dukiya da rayuka da mutuncin mutanen ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Mun yi dai ba da daɗa cikin wannan littafin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi ga abin da an ka bashi kiyo. Yace shugaba makiyayi ne ga talakawan da an ka bai, kuma sai Allah ya tambaye shi. Don haka shugabannin Najeriya sai Allah ya tambaye game da mutanen Najeriya. To Allah ya shirya da mu.